Da Muslim Muslim ticket, da Kiristan Kiristan ticket, da ainihin Muslim Kiristan ticket, ya ce duk ɗaya ne. Me yasa ya ce duk ɗaya ne? Ni duk da bai yi fassara a wasu guraren ba, duk gaba ɗaya duk wanda ya anshi gwamnati a yau cikin 'yan siyasan nan, ba wanda zai zo ya mana hukunci da Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa da constitution yake jagorantar ƙasar. To sannan a babin tauhidi, yanzu duk hayaniyan nan da ake, Allah ya riga ya gama zartar da waye shugaban ƙasa.
Ƙwarai da gaske.
Suwaye gwamnoni a jihohi, Allah ya riga ya gama zartar da hukunci. Wani hadisi kudusi, in na fahimci hadisin da kyau, yana cewa: "Abdi, anta turidu wa ana uridu." Ga kai ga manufarka kuma ga irin ta Allah. Ya ce: "Fa in sallamta ni fi ma uridu, in ka miƙa min waya akan abin da nike so, shi kenan ka zauna lafiya. Fa in lam tusallimni fi ma uridu, in baka miƙa wuya akan abin da nike so ba, ta'abtuka fi ma turidu, zan wahalar da kai ne akan abin da kake so, domin wa ma yakuni illa ma uridu, ba abin da zai kasance sai abin da nike nufi." To wannan duk fa hayaniyan nan da ake yi a Lauhul Mahfuz, yanzu Allah ya riga ya gama zartar da mai hukuncinsa. To mu zo mu ta zage-zage, muna cin mutuncin junanmu, ni ban ga dalili ba. Ya ku ‘yan uwa masu wa'azi da karantarwa, akwai wani abu da ya kamata duka mu koya kuma mu fahimta. Yanzu duniyan Najeriya a siyasance ta dawo kanku, ku malamai masu wa'azi. Da sarakuna ake kallo, suke naɗawa, suke saukewa. Abu ya tashi kansu, ya dawo kan 'yan siyasa. To yanzu siyasan Najeriya ta koma hannunku. Ko al'umma ke hange, ku ne za ku tara mutum 1000 a cikin masallaci, ku gaya masu kalmomi, ku ɗora su akan hanya su bi. To ina ji mana tsoron kada kuma wata rana ta zo, ranar da mu ma namu darajar da kwarjinin zai zube. Amma in mun yi adalci, mun tsara ƙa'ida, to sulɗar ba za ta fita hannunmu ba. Amma in mu ma muka bar gaskiya, muka koma kan son zuciyarmu, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya ma'awa. To da zarin mun ɗoru akan gaskiya da adalci, to za mu yi nasara. Ɗan jarida bai fi kwana 4 ko 5 ba, ina ganin yana ta kokowa da kai. Ko ɗan jarida ne ko 'yar jarida ce, tana ƙoƙarin sai ka faɗi wani abu daban, kai kuma kana ƙoƙarin ka nuna mata a'a, adalci shine shugabanci, ba kaza ba, ba kaza ba, ba kaza ba. An yi irin wannan firar da ainihin Sheikh Mukarri, shi ma irin ra'ayinku ɗaya, inda ma shi da aka yi mai tambaya ya ce a'a, shi da wani shugaba da wani Senate President da wani gwamna da wani kaza da wani kaza, ya ce ba shi ne shugaban shi ba, shi ne damuwar shi ba, waye zai jagoranci mutane ya masu adalci. Saboda haka ina kira ga sauran 'yan uwa, wane dan yana da saɓani da Malam Aliyu Rashid Makarfi, wane dan yana da saɓani da Sheikh Muhammad Nur, wane dan yana da saɓani da Baban Gwale, wane dan yana da saɓani da Dokta, mu zo mu ta hayaniya muna cin mutuncin junanmu. To duk Allah, cin mutuncin junanmu nan da muke yi, menene muke karantar da al'umma? Ina roƙo Sheikh a ƙara haƙuri, A ƙara haƙuri, a ƙara haƙuri, a ƙara haƙuri. Dokta, a ƙara haƙuri. Baban Gwale, ku ne 'yan turnuƙu matasa. Wani lokaci nakan ce da matashin karatu, da matashin kuɗi, da matashin mulki, da matashin ƙarfi, don suka fito fagen fama duk gani suke za a siya abin da ba a taɓa yi ba. To amma in duniya idan tafiya ce tafiya, to sai su gane ashe akwai maza a gabansu. To duk Allah ni abin da nake roƙo, tun da dukan ku kun yadda, tun muna ganin ba mu yadda ba har mun amince.
Gaskiya ne.
Wai wani yayan Malam Aliyu Rashid, farfeso, wanda ya riƙe yawwa, sai yana tambaye shi ina Malam Yusuf Sambo Rigacikun, ya ce yana nan. Ya ce tun muna 'yan ƙanana suke mana wa'azi a Sultan Bello.
Allah ya taimake shi.
To tun muna kaucewa girman har dole mun yadda, tunda su Malam Abubakar Gumi sun wuce, su Malam Ibrahim Arab, su Sheikh Ismail Idris, su wane su wane, su Malam Ibrahim Ba mai shinkafa, su Malam Adamu Ibrahim mai shafi, su Malam Abubakar Imam Ikara, su Malam Muhammadu Rabiu Aliyu Daura, su Malam Lawal mai turnuku, su Malam Hudu Cikaji, duk an koma zuwa ga Allah. Su Malam Usman Abubakar Babantu ne, duk an tafi an koma zuwa ga Allah. Kuma da su muke taya wace wacen karantarwa da wa'azu, su si da Attahir, su si da Ali Sokoto, duk an koma zuwa ga Allah. Su Malam Usman Sale nan, su Malam Sha'aibu a nan Gamen Kwale, duk 'yan uwa ne, abokan aiki. To dole dai ko mun yadda ko ba mu yadda ba, a tsarin harkar tafiyar karantarwar muna da abin da za mu faɗi mu ba da shawara. Kuma duk wanda za mu ba shawara, wallahi ba za mu yi don cin mutuncin shi ko don wulaƙanta shi ko don aibata shi ba, sai dai mu yi don wasu dalilai irin namu.